Idan dai ba a manta ba, a ranar 17 ga watan Nuwamban shekara ta 2022 dai ne Gwamna Bello Muhammad ya gabatar da ƙudurin dokar kasafin kuɗi ta shekara ta 2023 ga Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara da ya kai sama da naira miliyan 188,800,000 domin neman amincewarta. Bayan tafka muhawara game da wannan kasafin kuɗi dai, daga bisani majalisar ta aminta da ƙudurin dokarsa, wanda kuma shugaban majalisar Alhaji Nasiru Ma'azu Magarya ya jagoranci wasu jagororin majalisar zuwa fadar gwamnatin jihar Zamfara don gabatarwa gwamnan daftarin kasafin kuɗin ya kattaba masa hannu. To sai dai majalisar ta zabtare asalin ƙudurin dokar kasafin kuɗin da kimanin naira miliyan 4,000. Gwamna Bello Muhammad, wanda ya kattaba hannu ga dokar kasafin kuɗin ta shekara ta 2023, ya ce ɓangaren tsaro shine ya sami kaso mafi tsoka, inda kuma ɓangaren ilimi da kiwon lafiya ke bi masa baya.
Mun ba da kaso mai tsoka zuwa ga fanni na ilimi, domin sai mun ilmantar da yaranmu muke samun natsuwa da kwanciyar hankali da tsaro. Domin yaran da ba su da ilimi da kuma yadda za su tayar da rayuwarsu, nan ne ake samun matsala. Kaga yaro bai san mutuncin mutum ba, sannan kaga yaro ya riƙa bindiga domin bai da ilimin da zai fahimtar da shi halin rayuwar shi.
Gwamnan ya kuma ce kasafin kuɗin zai mai da hankali wajen kammala wasu muhimman ayyuka da gwamnatinsa ta soma, musamman ginin filin sauka da tashin jiragen sama na dakon kaya da ke nan Gusau, da kuma wasu muhimman tituna da godabbu da ke ciki da wajen babban birnin jihar Gusau, kazalika da ba da ƙarfi ga ƙarfafawa ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa da manufar rage raɗaɗin talauci a cikin al'umma.
Haka kuma gwamnati ta ba da kaso mai tsoka akan yi ma al'umma hidima, wato wanda aka yi sani da cewa welfare. Domin idan al'umma suna da abun yi, idan al'umma suna da abun da za su lalura gidajensu, mutum ba zai shiga wani yanayi ba ko ya sa kai dai harka ta ta'addanci.
A halin da ake ciki kuwa, gwamnan ya kattaba hannu ga wasu dokoki da majalisar dokokin ta amince da su ba da jimawa ba. Sun kuwa haɗa da dokar da ta aminta da kafa kwalejin kimiyyar ayyukan jinya da ungozoma a garin Zurmi, da kuma dokar hana cin zarafin mata da dai sauransu. Jamilu Ibrahim Gusau.